Yi maganganu da shi, muka maganganu da shi, ya rantse da Alkur'ani, ya ce daga naira 1 zuwa naira miliyan 200 in saka ta wannan harkar, shi kaɗai ya ishe ni. Shi kaɗai ya ishe ni. Sai da aka kai munzalin da waya ta ma baya ɗauka. Wai ya manta cin amanar da iwa soja a 2019? A 2019 haka yi ci amanarsa. A 2023 haka yi ci amanarsa. Idan kuma ya ce ƙarya ake masa, ya fito mana da ƙuri'ar da ya dangwala wa Salisu yi wa soja, wacce aka ɗauki hotonsa a jam'iyyar NNPP. Na sa naira miliyan 1000. Na sa miliyan 1000. Ai suna ce, ai duk abin da kai shi za a yi maka. Ai kamata dini ta da. Kuma cin amana ba ku gani ba ma, yanzu kuka shiga ciki tsindin tsindin. Billahi allazi la ilaha illa huwa, tun daga kan mai girma gwamna har kan zuwa na ƙasa, har Umar Haruna ɗin, ko ƴaƴansu za su ba sun ci amana su. Ya cuci al'ummar jihar Kano, ya ɗauki haƙƙinmu na jihar Kano. A kullum idan na tuno da muka taro shi tun daga Zaria, tun daga Kaduna, al'umma suna yin tattaki a ƙasa har cikin garin jihar Kano. Idan na duba wannan haƙƙin, wannan haƙƙin, wai wannan akushin aka ɗauka aka kai wa su babu su Ganduje. Ina Allah wadare da wannan abu. Ina Allah wadare da wannan abu. Kuma wallahi, wallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, al'ummar jihar Kano ba za su yafe wa Abba ba, za su yafe masa ba. Kuma na samu labari shugaban jam'iyya wai na Doguwa, abun kunya, an mai riga, an mai wando, an mai sutura. Wai mutumin nan wai shi ne in jam'iyya yake riƙewa, an bashi a lokacin da bai da kowa, an bashi a lokacin da bai da komai. In kwamishina ne, an masa a lokacin da bai da kowa, an mai a lokacin da bai da komai. Wai shi ne yake zuwa yau har ya samu bakin ya faɗawa ubanmu magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu ne mun san in dai nema ake a samu maciya amana ko maciyin amana, mu da muke daga yankin Tudun Wada Doguwa mun fi kowa sanin waye Umar Haruna Doguwa, domin mun biya mai kuɗin otal, mun biya mai kuɗin mota, mun biya mai kuɗin da zai ci da iyalansa a gida, ba gori muke masa ba. Mun biya masa. Kuma a yanzu nan ni a matsayina na state youth leader na option A na jihar Kano, bashi nake bin sa kuma bai biya da bai tuno magana da muke daga ni sai shi sai Allah a ɗakinsa. Daga ni sai shi sai Allah. Ya karɓe mun kuɗaɗe na, ya sake karɓe mun kuɗaɗe na, ya sake karɓe mun kuɗaɗe na. Ya ce idan Abba ya zama gwamna, mu ne matakin farko a Tudun Wada da Doguwa, mu ne list ɗin da zai fara fita wanda za a yi wa appointment a jihar Kano. Inda wanda za a faɗa, ni na gaya mai ya sani a gidansa, kuma a rana a gidansa da kwana. Muka yi maganganu da shi, muka yi maganganu da shi, ya rantse da Alkur'ani, ya ce daga naira 1 zuwa naira miliyan 200 in saka ta wannan harkar, shi kaɗai ya ishe ni. Shi kaɗai ya ishe ni. Sai da aka kai munzalin da waya ta ma baya ɗauka. Sai da aka waya ta baya ɗauka. Wai wannan azamin wai shi ne zai faɗa wa jagoran mu, jagora ne albarka magana. To muna nan muna tara shi. Shuru shuru ba tsoro ba ne. Kuma a banza ba nan tana akan gaskiya. Sai so ne ka ɗauka an ɗare ba banza ba kan gaskiya. Wannan matan ma da aka karɓe musu gidaje da har suka fara shiga gidajen rediyo da goyin ɗinsu yana nan a ajiye, suke neman ajiye musu haƙƙin su ne aka yi aka Allahu a'lam. Inda an ce shaida ta mutum uku ce, dan haka ba zan iya shiga.
Zan yi magana a kan batun cewar wai masu cin amana da yake maganar duk wanda ya san ba zai riƙe musu amana ba ya ajiye musu kujerarsu. Wai ya manta cin amanar da iwa soja a 2019? A 2019 haka ya ci amanarsa. A 2023 haka ya ci amanarsa. Hoton ɗin Ungobawa fa yana nan. Mun shaida ne. Idan kuma ya ce ƙarya ake masa, ya fito mana da ƙuri'ar da ya dangwala wa Salisu yi wa soja, wacce aka ɗauki hotonsa a jam'iyyar NNPP. Na sa naira miliyan 1000. Na sa miliyan 1000. Idan ya ce ƙarya nake, wanda miliyan 1000 a ce masa gidana mai kallon GPS zai yi miliyan 100, na ba shi shi in ya fito mana da ƙuri'a da in aka dangwala da ya dangwala wa Salisu yi wa soja a 2023 ta kusa ba, in fito wa ita naira miliyan 100. Ai suna ce, ai duk abin da kai shi za a yi maka. Ai kamata dini ta da kuma cin amana ba ku gani ba ma yanzu kuka shiga ciki tsindin tsindin. Billahi allazi la ilaha illa huwa, tun daga kan mai girma gwamna har kan zuwa na ƙasa, har Umar Haruna ɗin, ko ƴaƴansu za su ba su ci amana su. Ai faɗi ne na Allah. To muna gaya masa ya iya bakinsa. Muna nan za mu fito abin da muka sani mu fara faɗi na gaskiya. Amma idan ya yi shiru, albarkar 'ya'ya da auratayya za mu yi masa kara. Amma idan ya ce giyan mulki ce za ta taɓa shi, in ya ce kule tatas tatas tas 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 tas.
Labaran siyasa na fannin yau da kullum, harkokin tattalin arziki da zamantakewar al'umma a Arewa Updates. Ɗaukacin Arewa a tafin hannunku.